To fa, hankalin mutanen duniya ya tashi, domin kuwa scientists sun gano wasu duwar watsu a ƙasan teku da ke fitar da bakar oxygen. Wannan sabon research, ko in ce binciken da aka yi, ya wargatsa abubuwan da muka sani a biology. Kamar su gani, "Evidence of dark oxygen production at the abyssal seafloor." Ma'ana shaidar tabbatar da fitowar bakar oxygen a ƙarƙashin teku. Idan ba ku manta ba, a biology, a photosynthesis, an koya mana cewa muna buƙatar oxygen ɗin da zamu shaƙa daga jikin bishiyoyi ko shukoki. Sannan su kuma waɗannan bishiyoyi ko shukoki suna buƙatar hasken rana. Abu na farko shine scientists sun tafi can ƙasar teku, sun tabbatar da cewa akwai wasu duwar watsu, ko in ce metallic nodules, waɗanda ke fitar da dark oxygen kamar yadda suka kira shi. Sannan kuma hasken rana ba ma ya zuwa ƙarƙashin teku wannan wajen, barantana ma a ce rana suka samu. Sannan uwa uba, waɗannan abubuwan ba su da rai. Uwa uba, waɗannan duwar watsu, ko in ce metallic nodules kamar yadda suka kira su ba, suna yin abubuwa kamar batiri, ma'ana suna da caji a jikinsu. Suna splitting ɗin ruwan teku into hydrogen da kuma oxygen. Kuma duk wanda ya chemistry practical a secondary school ya san yadda electric current ke splitting ruwa. Za ga bubbles yana fita. To waɗannan duwar watsu suna da wannan feature ɗin. Scientists suka ce duk metallic nodules guda ɗaya fa yana da ƙarfin batira AA guda biyu. Kamar ta gani, wannan research ɗin an sake shi ne on the 22nd of July, wato shekaran jiya kenan. To yanzu fa sabon research ɗin da wasu scientists za su fara shi ne, tunda an gano da cewa ba a buƙatar hasken rana a cikin duniyoyin da muke da su, wacce ce kuma za a iya zuwa a rayu a cikin ta? Yayin da wasu kuma suke neman hanyoyin da za su bi su je su ɗebo wannan duwar watsu, ko in ce karafuna, domin a yi sana'a da su. Babban abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa wannan abin ci gaba ne ga mutanen duniya ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.